Ba abin mamaki bane ba dan an wayi gari wanda yake yawan bibiyar rahotannin abubuwan da ke faruwa a Najeriya ya wayi gari ya ji ya tsani Najeriya, baya ƙaunarta. Idan ɗanta ne, ya ji kwata-kwata yana nadamar kasancewa ɗanta, inda shine zaɓa kansa kasancewa ɗanta. Idan yana cikin ta, ya riƙa neman Allah ya kawo masa wata dama da zai fita ya batta. Idan ko baya cikin ƙasar, ya ji ma shi baya sha'awar dawowa cikin ta kwata-kwata. Idan ko ba ɗan ƙasar bane, ya riƙa godewa Allah da Allah ya shi ba ɗan ƙasar bane. Irin labaran da muke ji na rashin imani da rashin jin kai da rashin tausayi, irin labaran da suke faruwa tsakanin 'yan ƙasa, abin takaici, wani lokacin ma tsakanin musulmi da musulmi, yayin da wani lokacin ma tsakanin makwabci da makwabci. Rashin imanin har yakan ritsa da tsakanin babba da yaro ƙarami, kamar da wani lokacin rashin tausayin yakan ritsa tsakanin ɗa da uba, ina nufin ɗa ya kashe ubansa ko ɗa ya kashe mahaifiyarsa. Duka irin waɗannan labarai ko da yaushe idan an kawo su sun zama kamar ba baki ba, kamar ƙara launin su kawai ake yi, saboda dama ire-iren su sun faru a baya, kuma irin su ne suke ci gaba da wakana, shine ayyuka na rashin imani. Wannan wani matashi ne a jihar Katsina mai suna Usman Muhammad Iyal. Rundunar 'yan sandan jihar Katsina suka damke shi bayan an tuhume shi da laifin sace wata yarinya wacce ya sa ta a wani kango. Bayan ya sa ta a kango, ya yi mata fyaɗe. Da ya mata fyaɗe, don gudun kada a gano wato shine ya mata wannan aika-aika, wato ba so asirinsa ya tonu, kai tsaye sai jefa ta a cikin rijiya. Bayan ya jefa ta a cikin rijiya, rashin imaninsa bai tsaya iya nan ba, sai da ɗebo duwatsu ya bi ta da duwatsu, ya jejjefa duwatsu a kanta, wato don ta mutu. Da kansa ya amsa cewa ya haka ne don gudun kada a gano bata mutu ba, asirinsa ya tono. Wannan shine abin da zuciyarsa ta riya masa ya aikata wannan aika-aika. Kamar da jaridar Punch ta wallafa wannan labari cewa mahaifiyar wannan yarinya ta ce ta aiki ita wannan yarinya. Bayan ta aike ta, duka budurwa ce mai kimanin shekaru 16, aka neme ta aka rasa. Dalilin haka ne yasa mahaifinta ya je kai rahoto wajen 'yan sanda. Bayan bincike aka gano wannan budurwa an jefa ta a cikin rijiya. Bayan an jefa ta a cikin rijiya, an bi ta da ruwar wasu. To dan da aka ɗauko ta, cikin ikon Allah da ke rai na Allah ne, wannan yarinya bata mutu ba, an same ta tana numfashi. Dan da aka garzaya da ita asibiti. Bayan an kai ta asibiti, Allah ya sa an ceto rayuwarta, yanzu haka tana ci gaba da karɓar magani. Wannan shine abin da ya faru a jihar Katsina. Ko ba zuwa yanzu ba mu samu wani bidiyo ba. Idan wani bayani ya fito, domin yadda rahoton ya nuna an hira da shi, ya amsa laifinsa, ya ba da labarin yadda ma hakan ta faru. To idan wani bidiyo ya bayyana, insha Allah ta'ala za mu ainihin gabatar muku da shi. Idan muka duba hoton shi wannan matashi da kyau, za mu gan shi a cikin yanayi na tashin hankali. Babu wani alama, wato wata alama ta farin ciki tattare da shi. Yana cikin ƙarfan zulumi, yana cikin damuwa, yana cikin nadama. Haka shedan yake kai mutum ya baro shi. Shedan zai zuga mutum ya aikata wani laifi. Idan ya sa ka aikata laifin, to mafitar da shedan zai baka ita ba mafita bace ba. Bayan ka yi wata aika aika, sai ce to in ka bar kaza fa asiri zai iya tonuwa, da haka aikata kaza. Daga nan sai mutum ya yi aika aika. Da haka daga zina ya zarce ya tafi wato ko laifin kisa, wanda da za ka bibiya laifin ya samo asali ne wataƙila daga kallo, ko dai kallon ita wannan ko kallon wasunsu. Ta iya da can yana ganin yarinya yana kyasa ta, yau da gobe zunubin kallo ya rikida ya zama zunubi na wato yaudarar ita yarinya, ya kai ta wani guri ya sace cikin kango. Bayan zunubin ya je wannan matakin, sai kuma ya kai ga zunubin yin fyaɗe. Bayan zunubin ya kai ga matakin fyaɗe, sai ya girmama kuma ya kai matakin kisa. Bayan kisan ma kuma zunubin ya kai ga bari ya ƙoƙari ya ɓoye kisan ta hanyar ci gaba da jifan gawar, ko dan kada koda tana da guntun rai bari ta karasa, ko dan gawar ta yi ƙasa kada a ganta. Duka waɗannan suna cikin wato ayyukan da shedan yake iya sa ɗan adam. Bayan ɗan adam shedan yawa mutum rijiya ya faɗa, sai kuma ya dawo ya nadama. To da wannan muke kira ga mutane a ji tsoron Allah subhanahu wataala. Babu abin da zai gyara ɗan adam, babu abin da zai gyara mutane a wannan lokacin irin wato nasiha, a gaya musu su ji tsoron Allah. Dukan wasu matakai, tunda dai gwamnati ba ta ɗaukar matakin da ya dace, matuƙar gwamnati ba za ta riƙa ɗaukar matakin da ya dace ba, kai talaka me kake da shi saboda kai ka ainihin yi addu'a Allah kiyaye, sannan kuma kai nasiha ga masu aikatawa? Domin dama hanya mafi girma da za a daƙile ayyukan ta'addanci shine mahukunta su riƙa zartar da hukunci. To ba a yi, tunda ba a yi, sai dai mu nasiha mu ce masu yi su ji tsoron Allah. Sai dai mutum ya sani duk wanda ya aikata haka fa kuma sautar jahannama. Duk mutumin da ya kashe wani, makoma sautar jahannama, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce: wa man yaqtul mu'minan, duk wanda ya kashe mu'mini muta'ammidan, da gangan ya kashe shi da gangan, ma'ana shi ba hukuma bane, ba wani yaƙi ake na musulunci ba bisa dokokinsa, fa jaza'uhu jahannama, Allah ya ce maka masa wutar jahannama, khalidan fiha, zai dawwama a cikin ta, wa ghadiba Allahu alaihi, Allah ya fushi da shi, wa al'anahu, kuma Allah ya tsine masa, wa adda lahu azaban azima, Allah ta masa azaba babba. Ba zan ce komai sama da abin da Ubangiji ya faɗa ba, domin maganar Allah a fili take, ga ta nan. Duk wanda ya kashe rai, Allah ya ce maka masa wutar jahannama, zai dawwama a cikin ta. Da haka makasa ga hanya nan, wanda yake so ya dawwama a wutar jahannama, ya dawwama cikin fushin Allah da tsinuwar Allah, ya je ya kashe wani ko ya riƙa kashe wasu. Da haka mutane a ji tsoron Allah. Ko menene ya zafi tsakaninka da ɗan adam, Kada tunanin kai kai ga tunanin bari ka kawar da shi daga ban ƙasa. Wataƙila madogarar ka shine ba abin da za a yi, ma'ana hukuma ba za ta kawar da kai ba, saboda hukumar ba ta zartar da hukunci, sai dai kawai a ce an yanke. Wani lokacin ba za ka ji an yanke din ba. To ka sani akwai hukuma ta Allah, shi kuma Allah mai tsananin hukuma ne a nan duniya da ranar gobe alkiyama. Allah muke roƙo da ya tsarkake society mu daga irin waɗannan ƙazamin halittu. Allah ya mana maganin su.
A wannan society da muke ciki, wani abokina yana wato lauya ne, sun shiga kotu za su je su yi shari'a akan wata shari'a ta daban na abin da ya shafi matsalar gidan aure. Sai je jittar da ana wani case tsakanin yarinya 'yar shekara 17 da yayyanta mata guda huɗu da mahaifiyarta da mahaifinta. Me ya faru? Yarinya ta kawo dukkanin gidansu ƙara. Wannan a ƙarƙashin kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. In na gaya muku ƙarshen labarin, in wa'annan mutanen ba su tuba ba, ban san me za su je su gaya wa Allah ba. Me ya faru? Mijin, wato baban yaran, ya kalli matarsa ya ce yana so ya ƙara aure bayan shekara 35 da yin aure. Sai matar ta ce masa ita bata yadda ya ƙara aure ba, idan har dan ya je ya biya buƙatarsa ne, ai ga 'ya'ya mata Allah ya bashi, me yasa zai je ya wahala ya tashi ya je ya ce zai ɗauko wata mata ya ajiye? Ita a wajenta da a yi mata kishi gwara ta gwammace mijinta ya kusanci 'ya'yanta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mijin da shaidan ya masa rawani sai ce to tunda kin ce haka, to ai haka. Wallahi yana bani labari yana kwalla, muna mota da shi muna dawowa, yana kwalla ina kwalla. Amma irin wannan labarin muna faɗa ne ba don a yaɗa ba, don kai ka kiyaye gidanka, ka kiyaye kanka, ka kiyaye ɗan uwanka. Irin wannan abin yana yaɗuwa baka sani ba. Ta yi convincing ‘ya'yanta guda huɗu, ita wannan ta ƙarshe ita ce cikon ta biyar, ta yi convincing ɗinsu cewar lallai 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 su yadda da abin da mahaifinsu yake so. Mahaifin, astaghfirullah alazim, ya raba kwana tsakanin wa'annan yara. Ba daɗin ji, ba faɗan ma ba daɗi. Ya raba da ta biyar ɗin ta balaga, sai ta nemi ta saka ta a cikin layin wa'ancan guda huɗu. Wa'ancan guda hudun sai suka koma kamar ma aka ba su kuɗi, aka siya musu motoci, aka dinga fita da su ƙasashen waje, duk abin da suke so sai musu. A ƙarshe wannan yarinyar, kamar yadda labari ya zo, ba tarbiyyar su ta shaƙa ba. Shi sa Allah ya ce yukhrijul hayya minal mayyit wa yukhrijul mayyita minal hayy. Yakan fitar da mai kyau daga cikin matacce, yakan kuma rayayye daga matacce, ya fitar da matacce daga rayayye. Wa'annan duk sun mutu musu tuba ba. Yarinyar nan kaɗai rayayya ce. Da fito fito sai ta ce to ita ba za a yi wannan abin da ita ba. Ta wallahi ba ta yi wannan abin ba, Allah ya kiyaye. Ai ko turawan ma ba sa yin wannan. Kai, a wannan tallan da ake mana na LGBT babu irin wannan ba. Da ake damun mu a duniya sai an yi LGBT ɗin nan, da ai ta bin ka waya ko ina, ai ta maka tallan rainbow ta ko ina, hatta cikin cartoon ɗin yara yanzu sako shi ake yi. To mu a yanzu a cikin LGBT ma babu wannan, babu irin wannan kazantar. Sun yadda namiji ya nemi namiji, sun yadda mace ta nemi mace, sun yadda transgender ya nemi duk abin da zai, amma babu inda aka ce wai mahaifi ya kusanci ɗaya. Amma in shi ɗin ya sawwala ma abu, sai ka ga sharri ma alheri ne. In shi ɗin ya fi ƙarfinka, in ya maka wala udillannahum wala umanniyannahum wala amrannahum falyubtikunna, in ya hau kanka ya sa maka waɗannan kusoshin guda shida, ya hau kanka ya gama da kai. Aka yi mata ca, aka ce za a daina kula ta, za a ce duk ta yarda. Da aka matsa mata, sai ta nemo lauya da maka iyayenta a kotu. Lauyan farko ya ce ya sake kai iyayenki kotu, iyayenki ne fa. Ta ce baka bawan Allah, baka san me suka yi mun ba ne ba. Ya mata faɗa, ya mata kaca kaca, Allah zai fushi da ki. Ta ce na yadda.
Yi mata kace kace ya sallame ta. Ta sake zuwa ta nemi wani lauya, Allah ya taimake ta. Ta ce ni ina da case ɗin da wa kike? Aka rubuta wane wane wane. Ta ce a'a, ya sunan ki? Sunana wancan wane wane. Ya sunan babanki? Wane wane wane. Ya sunan wanda kike kai ƙara? Wane wane. A'a, sai lauya ya kalle ta, ya sunan ɗan uwa duka duka ta su wa'annan ya suke? Ce wannan babana ne, wannan mamana ne, wannan ƴan uwana ne. Me yasa ake kai su ƙara? Ba zan gaya ma dalili ba, amma na maka su a kotu. Baki da hankali ne? Da hankali na, na san me nake yi. Aka shiga kotu, kuma suka zo kotu, kowa ya tsaya ana magana. Sai aka ce masa to me ya faru? Yarinya tana gefe ɗaya, iyaye da yara suna gefe ɗaya, almudda'i wal mudda'i alaihi. Yarinya kafin ta yi bayani ta sharɓi kuka, ta yi kuka, ta yi kuka, ta yi kuka, har sai da aka ajiye case ɗin su, aka ɗauko wani case ɗin aka ba ta tissue, ta kusa ƙarar da roll on roll in tissue, tana kuka. Sai ta fara bayani, ta ce wancan babana ne, wannan mahaifiyata ne, wannan yayyena ne. Babana ya ce wa babata yana so ya ƙara aure, ta ce bata yadda ba, sai dai ya ƙara aure da yayyena. Kowa sai tashi a kotu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta ba da labari kamar yadda na gaya muku, dan maimaita labarin ma ba daɗi. Mutumin da ya tashi sai ya ce to ni dai ba laifina ba ne, ita ce ta ce ba za ta bani ba, ba za ta bani dama na aure ba, sai ga abin da ya faru. To ƙarshe dai aka yanke hukuncin da za a yanke, aka yi abin da za a yi, aka je aka ɗauki matakin da za a ɗauka, duk aka yi abin da aka yi. Allah ya kiyaye.
A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.